Assalamu alaikum. Barkanmu da sake dawowa 'yan uwa masu bibiyan wannan shiri na Manyan Gobe, shirin da muke ba da nasihu takaitattu. Idan kun lura za ku cewa lokacin da ma muka bayar baya isan ma a ƙarasa bayani akan abubuwan da muke faɗa saboda suna da muhimmanci ko ne mai zaman kanshi ne. Daga cikin abu mai muhimmanci 'yan uwa masu kallo shine dasa halaye nagari a cikin zukatan yara tun suna yara. Wannan halayen nagarin ta yaya za mu iya dasa su? Tunda yaro shi baya ɗaukan abun da ake faɗa kai tsaye, amma dukkan abun da kake yi yake gani zai iya ɗaukansa kai tsaye. Kawai sai ka ga yana yi ba tare da ma ka ce masa yi ba. A koya masa tsoron Allah, a koya masa haƙuri, a koya masa gaskiya, a koya masa riƙon amana, a koya masa kamun kai, a koya masa haƙuri, a koya masa sada zumunta, a koya masa halaye masu kyau wanda zai tashi da su. Amma fa sai mun yi, ba zai yi ba ka ce in koya masa gaskiya, alhali idan ya ce wane kai ni abu kaza, kai ni wuri kaza, wance mamma kai ni wuri kaza, sai ka ce zan kai ka gobe, zan kai ka gobe, zan kai ka, har ya waye gari ya san cewa kawai ana yi masa ƙarya ne kawai. Kai ni wuri kaza, ɗauka shi kai shi, a ko a bari lokaci kaza zan, to lokacin yana zuwa kai ƙoƙari ka aiwatar da wannan saboda shi ma ya koyi gaskiya. Idan za ki fita ba ki son ki tafi da shi, za ki fita ba ki son ki tafi da shi, ya ce tafi da ni, zan kawo maka kaza, to ka yi ƙoƙari ka kawo wannan abu saboda gobe idan ka ce mishi zan fita, ya ce zai bi ka, ko kuma ya ce miki zai bi ki, kika ce za ki kawo miki, kika ce zai bi ki, kika ce a bari zan ka, to za ki ga cewa ya zauna saboda ya san cewa eh tabbas za ki kawo masa. Da haka yan uwa masu kallo da sauraro, halaye na gari tun yara suna ƙanana yana da muhimmanci. Yin sadaka shi ma in ka fita ya ga cewa kana bayarwa, kana ba da kyau, ko ya ce, ko ka ce mishi ɗauki abu kaza kai ma wane a gidan shi. Idan aka yi abinci ɗauki abinci kaza kai gidan wane. Shi ma sai ga cewa idan ya girma sai ga ya taso da wannan, ai mahaifina na ga yana yi, ni ma shi yasa na ci gaba da yi, ba na son alkhairin da mahaifina yake yi ya yanke saboda mutuwarsa ko saboda kasawansa, alal misali na hasaran tattalin arziki da sauransu. Da aka yi wa masu kallo da sauraro, dasa halaye na gari shi ma yana da muhimmanci wajen yin tarbiyya saboda su ma su taso da shi. A tarbe mu a shiri na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.